Ta zagin Musa, shi ko ya ƙi cewa ko sai ya bar su da Allah, Allah ya masa kaya mai sana'a Musa. Wasu ne suke ta zagin Musa, shi na tadda shi ba ya zagin kowa. Za su je su kwana da haushin ka kaji Malam Musa. Kai ƙyale su kaji, kai ƙyale su, kar ka kwana da haushin su mai sana'a Musa. Makiya sun sako wuta ta kama, Allah ya sako ruwa ya karta.
Tarkon alƙali, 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 tarkon alƙali. Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali. Tarkon alƙali, tarkon alƙali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, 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 kai,
Nan fa ba da Kai, saurara, saurara.
Har ranka daɗe. Shiru.
An rushe masallaci ko ba a rushe ba?
An rushe masallaci, muna jiran Alhaji ya dawo Bushasha ya mana na zamani.
Alhaji Bushasha, 'yan sanda sun zo.
Na'am.
Hannu da kafa sarka suka sa masa suka tafi da shi. Yanzu yanzun nan.
Bushasha namu.
Shasha dai naka dai, ranka daɗe.
Haka kawai me yi musu?
Dan kidnapping ne. Dan kidnapping ne.
Alhaji Bushasha dan kidnapping ne?
Dan kidnapping ne.
Kidnapping? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Inna lillahi. Subhanallahi.
Kusa ne inuwa, ku kai ne inuwa kuma ba shi.
Ai inuwa kace kana gindin dirimi, dirimi kakan inuwa.
Ai dukkanin nan ba inuwa da ta kai wannan.
Iliya ne ko baban shi?
Allah ya wuce. Iliya ne, Iliya ne. Ni ne Iliya ne.
To yanzu Ranka daɗe.
Ka yi bayani. Fada ta ja hannunka, kai ne babba a fada yanzu.
Duk abin da za a yi yanzu ba mu ga ta zama ba. Ko ba ka liman? Kowa ya ci.
Allah taimake ka.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda. Ka ji me yake faruwa, ka bi a san wannan abu.
Ta yi bai wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
To waye gatansa? Allah gatansa, kai ne gatansa. Domin da kai da abin da kai ya ɗauka duk mallaka wuya ne, da mu da shi duk muna ƙarƙashin ka, kai ne mai gari.
Gaskiya ne.
Kai ya kamace ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je ka jo mana yadda aka ni ya zauna gari a ce gari ba sarki. Gari ba zai zauna.
Allah taimake ka. Zancen gaskiya fa guda ɗaya ne tak, baya canzawa.
Yawwa, yawwa.
Kai ne yaron nan.
Alhamdulillah.
Kai ne a hau. Kai ne kace ka san mahaifinsa kun yi zamani da shi.
Madalla.
Kai ne ka fi cancanta ka je ka biya da nan ka binciko mana abin da ya faru.
Alhamdulillah.
Alaga ta malam, wannan na yi bayani saboda a ƙara yadda da abin da ake yi, amma ni yaushe na san shi, yaushe na san shi? Ai kama ka san ban san shi ba.
Allah ya taimake ka. Kai kace ka ji ka gani duk abin da ya zamanto abin da ya faru za ka je. To kai ne kamata ka tafi.
Kai kaka mazacin maza. Na tube ka, na tube ka. Na tube ka.
Ranka ya daɗe.
Ni ba zan.
A'a, ni abin da nake so da kai, ranka ya daɗe. Duk abin da su liman suka faɗa da waziri na yadda. Kai ka je ka gano hayaki, kai za a tura ka ɗauko garwashin wuta.
Ni fa kake ga wannan.
Kai ka san asalin eh?
Ni fa kake ga wannan.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Allah ya taimake ka. Ni duban da nake wa Allah ya taimake shi, wato in yi magana ji nake kamar a littafi aka rubuto ta.
Wannan ba ai ba. Na ce ba ai ba. To yanzu abin da za a yi, a yi addu'a.
Ranka ya daɗe, ba wata addu'a da za Ɗaya ɗaya na da magana.
Alƙalami ya bushe.
Yanzu zama bai same ka ba, tashi za ka yi ka je ka nemo labarin inda yake, ina za a yi.
Na taɓa muku ƙarya, na taɓa muku ƙarya. Na taɓa yi muku ƙarya.
Dan haka muke so ka bi shi.
To yau na yi ɗaya. A yafi min na yi ɗaya. Wallahi, wallahi in na gan shi na san shi.
Billahi na rantse da wannan, haba haba haba.
Kai kai, a madadin fada gaba ɗaya da abin da kowa ya zartar, ni sarkin fada na bugi ƙirji.
Na'am.
Doka yanzu ta da a hannuna tunda manya sun yi laifi. Dole mai gari kai za ka tashi ka je ka ji ba a san wannan magana kafin sannan shi kuma waziri dole ne ya riƙe fada. Na dakatar da mai gari, sannan kuma waziri da gaggawa ka hau kan kujera, Allah ya baka sarauta.
Gyara kimtsi da kyau.
Eh, kai za mu ci gaba da bin tsaro sai abin da ka yanke.
Salatu annabi 10.
Sallallahu alaihi wasallama. Amin. Abin da zai janyo waziri bacin rai a mulkin na Allah ya aiko da shi. Fatiha. Hau ka zauna.
Gyara kimtsi da kyau.
Hau ka zauna.
Mun yi baya.
Allah ya taimake ka. Gyara kimtsi da kyau.
Duniya ne yayi.
Dama ni kaɗai ne sai duka da na ci. Ni kaɗai ne sai duka da na ci.
Za ka zauna ne da abin.
Ku janye shi, ku janye shi.
Ya ce ka janye masa Dauke shi gaba ɗaya.
Ka janye shi bana son Me laifi ne?
Dauke shi ka cicciɓe shi. Cicciɓe shi. Yana da aikin me kake yi? Ku yi waje da shi.
Ku yi waje da shi ba. Ku je ɓata wani abin nan ba.
Al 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 na bi na bi na bi na yi mubaya. Allah ya taimake ka. Allah ya ja zamani. Allah ya kara ma imani. Allah ya kara ma imani.
Salamu alaikum. Sanni yallaɓai. Sanni yallaɓai. Sanni yallaɓai.
Ya na ga ana sannu sannu. Lafiya? Ya aka yi? Eh?
Sanni yallaɓai.
Ya aka yi ne? Wai me ke faruwa ne?
Lafiya ba lafiya ba. Matsala ce ta faru a gari.
To,
Allah ya taimake ki. Alhaji wanda yallaɓai ya sauke shi a garin nan.
Eh.
Bawan Allah nan ashe ɗan kidnapping ne.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
La ilaha illallah. Yan sanda yanzu haka sun zo.
Eh.
Neman yallaɓai. Kuma ana neman sa a birni.
Yanzu haka?
Yanzu haka.
Yan sanda sun tafi da shi?
Sun tafi da wancan.
To shi mai gari kuma me zai yi a birni?
Mai gari ana neman sa a birni.
Ai sai mu tafi birnin ko?
Amma dai suna ci abinci.
Sai ka ci abinci.
Mu je daki ya kwanta.
Kaga abin da nake gaya maka ko? Mai gari, kaga irin abin da nake gaya maka da wa'azin da nake ba ko? To shikenan. Na ce ma duk bakon da ya zo ka rinka bincike a kansa. To ga irin ta nan. Idan kun je birnin abin da aka ka zo ka gaya mana. Ba inda za ni.
Haba umma, ai bai kamata ki ce ba za ki je ba, saboda baba idan ya kawo abin nan har da ke fa ake haɗu.
Ki kiyaye ni. Billahi lazi ki kiyaye ni. Sai an fara ta kanki wallahi. Ba dogon zinan nan gwadayensa ba ne ijawa ba. Da Allah ni ba ni guri. Aikin banza aiki.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gamba ɗan Barno. Allah abin nufi da buƙata. Shi ya mana baiwar wannan magani na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jiki. Allah sakawa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi. Wanda silarsa ne ta sa har muka gaji wannan magani ta ɓangarensa. In dai mai larurar yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jikinsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi. A har kullum wasu sukan yanke ƙauna daga wannan magani na HIV, silar dalilin da ta sa an je nan an karɓa, an je nan an karɓa, ba su ga biyan buƙata ba. Wannan cibiya ta mutu Al-Mubarak ita kadai NAFDAC ta sahalewa tallata wannan magani na HIV. Kuma dalili guda biyar da mai larurar HIV zai gane in har yana amfani da maganin HIV ko kuma ya karɓa, zai ga waɗannan alamomi guda biyar suna bayyana a tare da shi tun daga ranar da ya karɓi wannan magani na larurar HIV. Cutar sikila cuta ce wacce take addabar yara ƙanana, kai har ma da manyansu. Yaro wanda aka haifa da sikila, wanda ya same ta sama taka ko kuma wanda aka haife shi da ita, manya da mata har ma yaransu. Yaro ƙarami wanda aka haife shi tun daga ranar farko zuwa shekara 2 zuwa shekara 3 har ma zuwa sama. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi, yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa, cutar sikila ta fita cikin yardar Allah. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila kuma ya ɗau shekaru masu yawa da wannan larura ta sikila a jikinsa. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi, maganin yana ƙone cutar sikila daga jikinsa. Muna ba da shi ne akan ₦5,000 kacal. Ma'aurata waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke gudun haifar yaro mai larura, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka ba su, maganin yana zama tazara da garkuwa a tare da su, ko yara nawa za su haifa, Allah cikin ikonsa baya barin cutar sikila ta tasiri a tare da su. Waɗanda Allah ya warkar da su Kuma suka samu sauƙi ta hanyar mu ta ɓangaren cutar HIV, kuma suke kokwanto na komawa wani guri su ɗau wannan larura ta HIV. Wannan kalar maganin muke ba su. Ƙarfin maganin zai ratsa gangan jikinsu da jininsu, ya kasance musu garkuwa a tare da su. Rigakafin HIV abu ne mai sauƙi wanda tuntunin mu Allah ya sanar da mu shi. A cikin waɗannan magunguna da muka ambata, idan buƙatar hakan ta taso.
Ko kuma masu neman mu, idan buƙatar hakan ta taso, sai ku nemi lambar wayar mu kamar haka.
Jaɓaɗu magani ɗo'on Allah lamiɗo hende e damuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna birnin Maiduguri, muna a Kwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi.
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jihar Adamawa, wato birnin Yola, muna a garin Ngurore, muna aiki duk ranar Litinin da Talata na kowane sati. Mazauna jihar Lagos, muna nan a unguwar Alaba, muna aiki kullum cikin yardar Allah. Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal Mai Turare na garin Geci.
Masu neman mu, idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Umma.
Menene haka daga kin fito? Ka fito min wani a turkuna kamar wani hadiri.
Umma, gaskiya ki tashi mu tafi mu je mu nemo baba.
Mu gano baba? To a ina?
A birni.
Ta. Ai ni ban san ta inda zan so ba birnin nan. Dan ni rabona da birni tun daga yaye ki. Yanzu na je birni ta ina zan fara?
To wai ma me yayi?
A san zuciya mana da dogon kwadayi. Ai san zuciya ne kawai da dogon kwadayi. Shi ya jawo masa wannan. Kin ga na farko ya ƙi sa ido a garinsa. Gurɓatattu da suke shigowa, hukumar nan kanta da take magana a sa ido, tallafi take nema da goyon baya domin a tallafa mata ta samu yadda za ta yi ta gudanar da ayyukanta. To su masu gari sun ƙi su sa ido akan wannan al'amari, sun gurɓata rayuwar gari, sun gurɓata. To gashi nan saboda dogon kwaɗayinsa ya tafi a Allah koro.
Gaskiya ni dai ki tashi mu tafi birni mu nemo shi.
Kin ga yadda za a tallafa wa mutanen nan, hukuma su gudanar da ayyukansu, an ƙi a ba su goyon baya da haɗin kai, an saki jiki, duk wanda ya zo a sauke shi. To ga nan garin yayime yayime ya sauke bakon da bai sani ba, har kokawan nema mishi aure yake a cikin garin nan. Ashe ma ɗan kidnapping ne. Gashi nan an zo bincike an gane shi ɗan kidnapping ne. Kin gani?
Shi baba?
Aha. To me ka haka in ba san zuciya ba da dogon kwaɗayi? Uban naki. Ko kar a faɗa dan yayi. Ha? Shi da ya leƙa ba shi ya gano ba, ni babu abin da ya min zafi.
Gaskiya ni dai ki tashi mu tafi birni mu nemo shi.
Kin ga ki wuce maza ki kara can ki ɗiba ki zo ki hura wuta ki ɗora mana dambu. Yawwa.
Gaskiya ki tashi mu je mu nemo shi.
Wallahi ki wuce ki ɗora dambun nan tun ranki bai ɓaci ba, kin ji na gaya miki. Au! Shi kira kika ba za ki fito ki ɗora dambun ba? To bari dai in biyo ki ɗakin nan in gani ko ni ko ke.
Salamu alaikum. Sarkin fada. Ko ba ciki ne?
Amma alaikum salam.
Wannan abu ina damuna. Amma ya zama aya a gare mu, ya zama darasi a gare mu. In za mu hankalta, za mu hankalta. In kuma za mu hankalta ba, ga abin da Allah ya saukar da shi na ishara a gare mu a kuma gaba da jama'a baki.
Salamu alaikum.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Ranka dai, maimakon ka aika in zo har ka zo kuma har gida.
A'a. Ai an kaji ana share kana kashi gudawa ce bata kama ba.
Gaskiya ne ranka.
In gudawa ta kama da kanka zaka fi da gudu.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Wato ko abin da yasa na zo da kaina. Abin da ya faru a garin nan ya zama izina a gare mu.
Gaskiya ne.
Idan har muna son zaman lafiya, to ina tabbatar ka mu tsaya gaskiya. Mu cire son rai. Duk wanda izo yayi laifi a gari, to mu hukunta shi, mu haɗa shi da hukuma. Ko ƴaƴan cikin mu ne suka yi, Ba wani ɗana ne rufe-rufe ta ƙare. A'a, mu kama mutum mu gaya masa gaskiya, in ya ƙi yaron mu ne, ɗan mu ne, mu kai shi ga hukuma ta hukunta shi. Idan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya. Wannan abu duk da ya faru ƙin gaskiya ne, kwaɗayin abin duniya. Wallahi ya cuce mu, ina so in gaya maka. Kwaɗayin abin duniya wallahi ya sa muka cuci kanmu. Da an ba mu muka shiru kenan, kawai shi kenan mu manta da Allah, mu manta da gaskiya. Ina fata ka fuskance ni. To mu tsaya gaskiya inda muna so mu ceci rayuwar mu ta inganta, rayuwar ƴaƴan mu ta inganta, rayuwar al'umma da suke ƙarƙashin mu su inganta. Kuɗi ya fita daga ranmu, san rai ya fita daga ranmu. Domin Allah subhanahu wataala ya faɗa a Alƙur'ani ya ce fa ma za ba'adal haqqi illa ralal. Bayan ƙin gaskiya to ɓata za mu yi. To ɓatan muka koma, mu dawo gaskiya. Kowa ya yi laifi mu haɗa shi da hukuma. Almulku zullullah, mulki inuwa ce ta Allah, ba wanda ya fi ƙarfinsa wallahi tallahi.
Waziri.
Eh.
Da ni da kai mu ne ƙarfin fada.
Na'am.
Ko ka sani ko baka sani ba.
Na'am.
Wannan maganganu da ka faɗa sun taɓa ni.
Alhamdulillah.
Sun taɓa ni, sun taɓa min rushin rayuwata.
Alhamdulillah.
Dama na daɗe ina tunani akan matsalolin tsaro da suke addaba.
Na'am.
Dole ne sai mun tashi mun taimaki kanmu. Sannan tunda jami'an tsaro ba su san gaibu ba, mu ne za mu ga mai laifi ya shigo garinmu ko ba mu yarda da shi ba, mu danka shi a hannunsu su bincike shi.
Na'am, haka ne, gaskiya ne.
Saboda haka mu kuma za a zo tsakar dare ko menene a kawo farmaki.
Na'am.
To saboda haka dole mu kuma da me za mu tashi mu kare kanmu, mu sa ido ga masu shige da fice a cikin unguwanninmu da lunguna da ƙauyuka da gonakinmu.
Na'am.
To ranka ya daɗe, ka bani ƙarfin iko na gudanar da mulki duk lokacin da na kawo mata matsala ta tsaro, abin da yake damu a fada, lalle a ba mu waɗannan madafun ikon da wannan damar mu zartar da kowane irin abu. Ranka ya daɗe, misali akwai matsalar caretakers.
Na'am.
Su ne ummul aba'isin sauke baki waɗanda ba a san da su ba. Su dai in dai za a ba su wannan na goron sai su sauke mutum kowaye ba bincike. To ranka ya daɗe, ina so da ƙarfin ikonka ka shafe wannan maganar cewa a sauke mutum ba a san da shi ba. Caretaker dole sai kun kawo wajen mai unguwa ya tantance mutumin nan daga ina yake, me aikinsa, me sana'arsa.
Alhamdulillah.
Yawwa, kwana nawa zai yi, zama ya zo yi a garin sai an sani daga ina ya fito, sai an tantance shi.
Wannan gaskiya
In ta kama a bawa jami'an tsaro shi su tabbatar mai gaskiya ne ko mara gaskiya, sannan ya zauna a gari.
To shikenan, wannan abu yayi daɗi.
Yanzu ranka ya daɗe, ka duba abin da ya faru a gari da hannunmu da komai, saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu da mai gari da mu ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo mai za mu koma mu ga Allah muka sauki kidnapper da hannunmu ba mu sani ba.
To, a sarkin fada.
Na'am.
Idan kana wannan maganar, akwai lokacin da ya zo ya same mu.
La ilaha illallah.
Baya.
La ilaha illallah. Ya sai ma tsire da balangu. La ilaha illallah. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ma salam.
Allah ya ji kan na koro, Allah ya ji kan na koro. Da lalo da kike da na ba mu sani ba. Mun cuci kanmu, mun cuci garin mu, la ilaha illallah. Allah ya ji kan na koro, daman ya gaya mana. Kyamare ka dawo, ka dawo kyamare, dawo mukaminka.
Malam, sannu da hutawa.
Sanninki.
Akwai abin da ke tafe da ni.
Ai ba sai kin yi min bayanin abin da ike tafe da ke ba. Ba wani kike ƙauna ba kike son sa iyayenki ba sa so? Ba mijin aurenki ba ne. Mijin da zaki aura yana cikin Ema Transport.
A Ema Transport?
Kwarai kuwa. A nan za ku haɗu da shi. Duk inda zaki je ki dawo, ko ina zaki je a duniya, mijinki yana Ema Transport. Kin san Ema Transport?
Ni ko na san Ema Transport. Ema shine yanzu kamfanin biskin da yake tashe a nan ƙasar mu ta Nijar.
Dan Allah ya za a yi nema ki kai ni Ema Transport ɗin nan? Saboda ni kaina na yi istihara na gani. Alheri yana ta bi na, yana ta ja na, iya ta ja na, iya ta kira na. Amma duk inda na hanga, na hanga, na hango, kawai mota nake gani, doguwar mota, kuma mai kyau motar nan, kuma sabuwa. Kuma abin da na ga an rubuta a jikin wannan mota, Ema Transport kawai nake gani. Ya za a yi mu je?
In kana so a yanzu ma sai ka tashi mu tai a Ema Transport.
Mu je ki kai ni Ema Transport. Haba.
Ema ta shahara mai farin jini sosai, kowa yana santa. Ba shan wahala a cikin motar Ema, tuƙi hankali kwance. Daga Allah ne. Ema yanzu mu ne ke yin zamani, duk mai haƙuri gaba dole.
Kai, haɗuwa ta daidai da Allah ga wata malam.
Dan Maraɗi.
Iko Alhaji Muhammad mai gidanka dai wanda ka sani.
Eh.
Shi ya sa ni neman ka.
Ca za ka yi balaraban nan.
Shi dai, saboda ka san Bisa ga al'ada duk shekara yakan aure da 'ya'yan shi. Hai, har da yaran unguwa yake haɗawa gaba ɗaya tare da 'ya'yan shi yake aure da su. Shi yasa ya ce in nemo ka ruwa jallo, saboda haka akwai ɗaurin aure da za a yi na wannan yaran. Sannan bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani da za a yi. Kuma wajen wannan taron akwai manya-manyan sarakuna da za su zo.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah da na bar bokanci na koma hanyar gaskiya, hanyar malinta. Kaga yanzu wannan abin da na yi alheri sai bi na ike. Na gode wa Allah kuma na gode ma Dan Maraɗi da muka haɗu da kai a cikin wannan mota ta Ema Transport.
Kai, na gaya ma duk Nijar ba mota irin wannan. Ka dai gani alga ta mala.
Jirgi a ƙasa?
Eh?
Jirgi a ƙasa? Ikon Allah.
Alhamdulillah.
Dan Maraɗi.
Na'am, alga ta.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Mota akwai nutsuwa, akwai daɗi, duk inda za a kai ka cikin jin daɗi ga nutsuwa. Ba abin da ya burge ni irin da na ga duk lokacin sallah sai an tsaya an je an yi sallah, abin da ranka yake so kuma a baka ka ci.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ema da ta zama ita ce sila haɗuwar mu har na samu mata Zainab.
Ema ita ke lamba ɗaya a nan mu ta Nijar.
Ina kira ga ɗaukakin al'umma su zaɓi Ema Transport a matsayin motar su ta bulaguro.
Mai zamani ni nake waƙar Ema.
Ke tafasa? Tafasa? Domin za mu fita. Ta Allah ba tasu ba. Wallahi. Domin duk shekantakar da aka yi a garin ina kallon kowa, ina kuma jin kalamin kowa. Duk abin da ake yi na sani. Wato ni na je na samu wato giginya na tankuro ta da ƙarfi, da ƙarfin sarauta. Yayo ƙasa ƙasa kowa ya tsinka ya kai gida. To amma da ta tashi komawa ta tashi da ni fit sai sama da ni duk abin ya ƙare a kaina. Mutum baya gode Allah. Wallahi mutane ba su gode Allah. Duk alherin da aka samu. To na dawo sun banni na dawo kuma na kan sarauta na.
Dan Allah an fita. A ringa kula da amanar da Allah ya ɗoro muku. A kula da al'ummar bayan Allah, a dinga kamanta gaskiya.
Oh, ban gane wannan maganar banza da kike ba.
Tunda Allah ya sa gargashin nauyin mutanen gari na gargashin ka, ba dole ba ne in ce ka kula da amana?
Wace amana aka ce? An bani ajiyan wani abu ne ban bayar ba? Kina kama wani magana? Kina wani magana? Bari sauka kujerar ke ki je ki hau. Gado wane ni? Kamar yadda kika gaji aure a gidanku. Ta ga mana wani magana? Menene menene menene? Kina so ki ga mun ki zage ni?
Ai shikenan.
Da ke wadda ba butul bace ke wannan abu da sai ya bata maki rai. Saboda kowa ya samu a jikin wannan mutumin. Kurin sai da ya taso ya zama wani abun nan aka kuma kare akai da. Nake wala to in ban ji daɗi a wurin ki ba gurin wa zan ji daɗi kuma.
Ni dai na ce a kula da amana. Kuma a dinga sanin wa za a sauƙi a gari.
Mun san ma wanda muke aure, mun san wanda ma za mu auro. Mun san wanda muke aure. Yasa to amma irin mu dai a ce mace ɗaya ai kai ai abin kunya ne mu. Na fita.
A dawo lafiya. A haka ka iya. Dole ne kuma in gaya maka gaskiya duk ina tare da kai a cikin gidan nan. Amanar mutane da Allah ya ɗora maka sai an gaya maka. Saboda ranar ta kaje ta kazo. Ha,